الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 14 ga watan al'ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1435, daidai da 15 ga watan March shekara ta 2014. Da karatun littafin Bulugul Maram Adillatul Ahkam na Alhafiz Ibn Hajar Asqalani, Allah maɗaukin sarki ya sakayya da alkhairi. In ba manta ba, mun shiga babi na biyu, babul aniya, babin da ke bayani dangane da abin da ya shafi kwanuka, kofuna, ƙore, kitai, bahuna, kwatanniya, huluna, randuna da duk abin da ya za a iya zuba mai kaya na ruwa ne ko kaya wanda yake daskararre ne na amfanin yau da kullum. Ya kamata mutum ya amfani da waɗannan abubuwa da tabbatar da tsarki da tsafta na ruwan da zai amfani da shi yayin alwala ko yayin wanka da sauran buƙatun yau da kullum da shari'a ta tsara, a tabbatar da an kula da waɗannan abubuwa domin ibadan bawa ta zan karɓaɓɓiya a wajen Allah. In ba manta ba, mun karanta hadisi na 16 daga cikin jeren giyan hadisi Bulugul Maram, hadisin da sahabi Huzaifatu dan Yaman, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: shrabu fi aniyati zahabi wal fidda, abin sha a cikin kofi ko koko ko duk abin da aka yi shi na zinare ne ko na azurfa. Wala ta'kulu fi sihafiha, kar kuma ku ci abinci a farantai na zinare ko na azurfa. Fa innaha lahum fi dunya, saboda nasu ne a duniya. Suwaye? Domin ƙarara wannan damirin ba ambaci inda zai koma ba. To amma malam zai zo zai bayyana mana ƙiƙanin yadda al'amarin zai kasance. Walakum akhira, kuma naku mumine in kun haƙura kun bi dokokin da Allah madaukin sarki ya kawo, to naku na lahira. Allah madaukin sarki ka sa muna daga cikin waɗanda za su rabauta. A bayan da malam yi mana bayani dan da asalin yadda hadisin ya samu har Huzaifa ya zauna karantar da hadisin ga almajiran shi, to sai malam ya ce tarjamatul rawi, ɗan takaitaccen tarihin marwaicin wannan hadisi mai suna Huzaifa ɗan Yaman. A hakikanin gaskiya muna takaita tarihin matuƙa, wannan komi ba sai don muna da majalisun da muke tattauna tarihin sahabbai a faɗaɗe. To a nan kuma saboda ɗalibai ne na ilimi wanda dama an gabatar masu da waɗannan karatuttuka a baya, to yanzu ana ƙoƙarin faɗaɗawa ne domin a ɗauke su daga duniya na taƙaitawa zuwa ga duniya na faɗaɗawa. Daga kasancewarsu ƙananan ustazai zuwa kasancewarsu zama malamai da za su iya kutsawa su san yadda ake aikin, sannan kuma karantar da su manya-manyan ilmomi da ke cikin hadisan da da sun san su kuma ba su ga tacewa da tantance ashe ilimi kaza amma yana cikin nassi iri kaza ba. Jama'a mun ga kyau ko? To a nan ana tafama Sai ga an ƙara ɗaukan ka daga wannan mataki, an ƙara cilla kama mataki na gaba. Abin da dai ake so gare ka, ka yadda kai ɗalibi ne, kar ka ɗaura ma kanka girman kan malanta, sai ka hallaka. Fahimtar wannan da kyau ko? Muddin ka fahimci Allah madaukin sarki kuma duk duniya cewa ilimin da ya ba su ɗan kaɗan ne, to ka natsu, kuma ka ƙara natsuwa in ka ji Allah madaukakin sarki yana ce ma annabi ya riƙa addu'an cewa wa qur rabbi zidni ilma. Wannan zai taimake ka wajen ƙara natsuwa da shiga cikin tetayinka. Allah ya tsare mana imaninmu. Hala ya ce huwa Abu Abdullah Huzaifah ibn al-Yaman al-Absi min as-sabiqin. Allah Huzaifatu ɗan Yaman ana mai alkunya da baban Abdullahi, cikakken sunan Huzaifa ɗan Yaman al-Absi. Yana daga cikin ‘'yan gaba-gaba waɗanda suke rige-rige wajen shiga addinin Musulunci da wuri. Ismul Yaman, sunan Yaman mahaifin Huzaifa Hussein, ana kiran shi da Sailu. Malam ya ce musaggaran, sunan asali ko dai ya zama hasalu ko huslu, amma cin da za a yi kirin shi to dole a ƙara ya ta zama ita ce harafi na uku, kuma harafin farko ya zama mai. Mun gano wannan da kyau ko? Kamar yadda suke cewa fa dumma mubdahu li hadha hadisa. Harafin farko in za ka yi tasgina, misali Anas, kana ka mai da shi ɗan Anas, to harafin farko dumma, kaga alifin kenan da hamza a saman shi, sai ka sa o. Wazid salisatihi ya, harafi na uku ƙara ya, ba ta a wajen amma ɗauko ka sa ta. Kaga alif hamza a sama harafin farko, nun guda sai da harafi na biyu, to harafi na uku sai ya zama mai ya'un. Hunais. Kaman Abdullahi, kana son ka ce ɗan Abdullahi, sai ka harafin farko kai mai dumma, ai ainun ne, sai ka ƙara uku ya zama ya, daga ainun sai ba'un ya'un, sai ka ce Ubaidullahi. Kuma da kyau ko? To haka wannan kalma hasalu ne ko haslu, to in za a yi tasgirin shi to sai a ƙara harafin shi na uku ya zama ya. To kuma dama ƙa'idan harafin ko za ka yi mai dumma kenan, sai zama Husayn. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To haka ake tasgiri a duk aka ci gaba kai ta yi duk sunan da ka ci karo da shi kawai in dai zai iya ɗaukan wannan kawai kamar da shi musaggar ta wannan hanya. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kila wasu suka ce asalin yadda sunan yake Hislu ne. Walu qibal Yaman, an mai laƙabi da Yaman ne li'annahu asaba fi qaumihi daman, cewa an taɓa samun matsala da shi har ya kashe wani daga cikin mutanen shi. Faharaba ilal Madina, sai ya gudu sai ya koma garin Madina. Fa halafa Bani Abdul Ashhal, sai ya je ya zama halifi na Banu Abdul Ashhal, ma'ana suka kulla amana na taimakekeniya da zaman tare. Fasammahu qaumuhu Yaman, ne sun raɗa mai suna Yaman ne li'annahu hafa yamaniya, saboda ya je ya yi muhalafa da yamaniya, ya anuna al'ansar. A wancan lokaci suna kiran mutanen Madina da yamaniya. Mala ya ce wa huwa abs bil al muhmala wal ba al muwahhada wa sin al muhmala. Shahida Huzaifa wa abuhu Uhudan. Mala yake cewa Huzaifa da shi da mahaifin shi gaba ɗaya sun halarci yaƙin Uhud, wa huwa sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Huzaifa shine Sirrin annabin nan da kuka sani. Wa hajara ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma abihi, ya yi hijira tare da mahaifin Nabi ayyama Badar, lokacin da aka je ya walam yashhadha, amma sai bai samu halin halattan yaƙin Badar ba. Kan ku fahimci wannan tarihin da kuskure, lokacin da ya gudu ya je Madina, da ƙura talafa sai dawo maka. Kun gano wannan da kyau ku? To kuma sai suka ji labarin ai ya ƙulla ‘yan uwantakan zaman lafiya da mutanen Madina. To kaga taɓa shi zai zama matsala, saboda ana taɓa shi waɗancan za su kawo hari. Gano wannan da kyau ku? Misalin wannan, misalin abin da ke faruwa a duniya. Duk ƙasan da ta ƙulla ƙawace da Amerika, ka sake ka farmaki wannan ƙasan, Amerika za ta kawo hari kai tsaye domin ka taɓa ƙawarta. Misalin wannan, je ka taɓa Isra'ila ka gani, ko je ka taɓa Koriya ta Kudu ka gani. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? In ka ga an yi taɓe-taɓe an yi shiru, kila manyan ƙasashe ne suka taɓa, kaman ƙasan Rasha, kaman ƙasan China, da ko kuma yankin Turawa su haɗu gaba ɗaya su yi. To wannan zai yi wahala, ba don kuma su ma ba za a iya ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? Sai dama munafincin iri ɗaya ne, li'annal kufra millatan wahida, domin kafircin duk milla ɗaya ne, ɗaya suke matsafi. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce, kun ga Huzaifa bai je yaƙin Badar ba, amma ya je yaƙin Uhud, amma ji irin mukamin da kuma manzon Allah ya bashi. Shi sa nake son duk wanda yake rayuwa kuma yake harkan addini ko, Allah ya riƙa samun natsuwa cikin abin da yake. Allah madaukin sarki da ya kasa mutane daga gansu a nan ko, kowa da irin yadda Allah madaukin sarki ya kasance rayuwar shi ya kasance. Ba wani wanda Allah ya tara mai komi fa. In ga Allah ya mai baiwa a nan ko, to in kai kwana can sai ka ga Allah bai mai wata baiwa ba. Kuma za ga kowa daga cikinsu yana da wani mashiga da wata fuska da daraja da yake da ita a wajen annabi, wanda kila wane yana da irin ta ba ta kai haka ba. Yanzu Abubakar ai yana daga cikin manya-manyan waɗanda annabi yake sirri da su ko? Amma kusa abin mamaki, shahara da cewa shi sahibu sirr ba ne. Akwai sirrorin da annabi da Huzaifa yake yi, musamman sirrin da ya shafi fallas asirin munafukan da suke ƙasa da shi yake yi. Ana fahimtar wannan? Allah ya tsare mana imaninmu. روى عنه عمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب وأبو الدرداء وغيرهم من الصحابة رضي الله والتابعين. Daga cikin almajiran Huzaifa Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Ali, Darda da wasunsu daga cikin sahabbai da tabi'ai. Duk waɗannan sun yi karatu a wajen Huzaifa. Kuna fahimtar wannan? Kuma Huzaifan nan daga bayan su ya zo. Sai Allah madaukin sarki kuma ya mai wata baiwan da mai yi wa Allah bai masu wannan baiwan ba. Kuma su ba sa girma. Sai suka zo sai suka amfana. Domin daga lokacin da ka sa girman kai ga abin da Allah bai maka baiwan shi ba ko, to dole ka yi ƙarya, dole ka yi hassada, dole ka yi kushe, dole faɗa ramin da fitan shi zai maka wahala. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya tsare mana imaninmu. Huzaifa ya ruwaito hadisi 100 ne cif. Mun gano wannan da kyau ko? Cikin waɗanda ya karantar kuma sun ruwaito hadisan da ya fa haka. Idan aka ce wani ya ruwaici hadisi 100, ba fa hadisi 100 ya ji ba. Kun gano wannan? Hadisin da aka ji ya karantar, to sai a ci abin da ya ruwaito kenan. Amma ai sahabbai sun ji hadisi, Allah kaɗai san yawansu. Allah shiryar da mu. Bil Mada'in, Huzaifa ya rasu a Mada'in ne, wa biha qabruhu, a can kuma ka binne shi. 35, hijira na da shekara 35. Kun gano wannan da kyau ku? Hijira na da shekara 35. Wakila sanata 36, wani Na da shekara 36 ne ba'ada qatl Usman bi 40 laila, bayan kashe Sayyidina Usman da kwana 40 cif Huzaifa Allah ya mai rasuwa. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu su ba je suka kashe Usman, murna suke sun yi ma Allah aiki. Aikin Allah suka yi su ma. Kuna gano wannan da kyau ku? Wai ka kasa aikin Allah a Enugu da bayansa da inda arna suke kaka gida, sai inda musulmi suke, kuma musulmin zaka kashe, wai shi kake tuhuma. Gano wannan da kyau ko? Shi ko kafiri wannan kafircin ya bashi biza da lasisin ya rayu ya abin da ya ga dama. Amma musulmi da bai bar ra'ayinka ba ko bai fahimta ya yi laifi, amma fa ya yi fahimta irin fahimtar. Kuna gane wannan da kyau ko? Fahimta irin fahimtar annabi laifi ce, sai fahimta irin fahimtanka. Rayuwa tana cike da haɗari wallahi. Allah shi kyauta. To bayan da malai taƙaita mana tarihin Huzaifa, sai ce sharhu hadith. Ga sharhin wannan hadisin da cewa la tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda. La tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda. Hala ya ce wannan sharhin hadisin ya zo cikin sharhin Bulugul Maram wanda babban malami Atiya Muhammad Salim ya yi. Wal aniyatu, mecece al'aniya? Ya ce jam'u ina, jam'i ne na ina. Wa qad yujma'u ala awanin, za a iya jam'in shi a ce awan ko a ce al'aniya ko awanin. Fal'aniyatu jam'un lil ina'i, wannan al'aniya da aka kawo to jam'i ne na ina. Wal ina, to shi ina inda ake mana bayanin jam'in shi ne shi, sai malai ce huwa ma yudha fihi shay'u sa'il, shine wanda ake zuba mai abin lala kuma ya riƙe shi. Kaga ba kwando ba ne. Ku gano wannan da kyau ko? Menene? Kaman baho ko bokiti, kofi ko koko da sauransu. Wannan su ake ce ma ina, wanda za a iya mai abin da yake ruwa-ruwa ne kuma ya iya riƙe shi. Wa ma yudau fihi shay'ul jaf, da kuma irin abin da a iya zuba duk abin da yake daskararre ne, a zuba mai mangwaro, kaga bokiti da baho da sauransu duk za su iya ɗaukan wannan ko? To haka ma za su iya can. To abin da zai iya containing wannan abin shi ake ce ma ina. Yanzu wannan ina'u ne, haka ne? Zuba mai abin da yake ruwa-ruwa ne ya zauna. Da za a tsirara masara a ciki zai zauna, amma yanzu wanda aka zuba ruwa zai zauna? Ya zauna ba ina'u ba ne. Kuna fahimtar wannan? Zuba mai gora fa zai tsaya, amma ku zuba ruwa da goron, ruwan zai tsaya? To ba ina'u ba ne. Jama'a, kuna fahimtar bayanin da malai zo zai mana ko? Shine sai yake cewa yuqalu zarufa aw kis aw nahaw zalik. Suna ce ma al'ina zarufa, shine duk abin ke containing wani abu, ko kuma kis. Kun gano wannan da kyau ko? Kis wasu suna ce mashi buhu. To amma duk abin da zai iya riƙe wani abu, to shi suke kira kan haka, wannan hawi zalika da makamantan wannan. Mala ya ce ja'alal mu'allifu rahimahullahu ta'ala, babban malamin hadisi Alhafiz Ibn Hajar, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, ya kawo wannan baniya aqiba babil miyah, bayan da ya gama bayani dangane da ruwa, wa qabla izalatin najasa, kuma kafin ya kutsa cikin babin da ke bayani akan gusar da najasa, wa qabla alwudu, kafin ma ya zo ya mana bayanin alola, wal ghusl, da wanka, wa ma walahuma, da abubuwan da suka jibinci waɗannan abubuwa ne. Me yasa ya haka? Saboda ruwan da aka ce gashi za ka yi amfani da shi, ai asalin ruwa ba a cikin kwantena yake ba. Ruwa dai ko da ya kasance daga sama ya sauko, to ko kana son kai wanka ko kai alola ko kai wani amfani da shi, sai ka tara ruwan nan asali kila a rijiya yake. Kagan kana son kai amfani da shi, kila sai ka yi amfani da guga ga abin da zaka je kai amfani da shi, ko a rafi, ko a teku, ko a wani irin ruwa. Wannan da kyau ko? To an gaya maka irin ruwan da za ka yi amfani da shi. To da me za ka ɗibo ruwan shine za a gaya maka. Fahimtar wannan da kyau ko? Kafin amfanin da za ka yi da ruwan. Allah ya sa mu dace. Sai malam ce wa ba da hadal bab bil hadith al awwal. Sai malam ya fara wannan babi da hadisin farko, an Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu ma qala, daga Huzaifa ɗan Yaman, Allah madaukin sarki ya ƙara da ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce, la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda, kakku sha abin sha a kwanuka da kofuna da kore wanda aka yi su da zinare ko azurfa. Wala ta'kulu fi sihafihima, kuma ku ci abinci cikin farantan zinare da azurfa, fa innaha lahum fid dunya, saboda nasu ne a nan duniya, wala kun fil akhirah, nakuna lahira, muttafaqun alaihi. Jama'a, kun ga wannan salo ne na iya da'awa. Annabi yake son zai magana da su, amma sai da fito ƙarara ya yi magana a kansu ya ce na kafirai ba, sai kinaya. Irin wannan kinayan abin da kai ci sai ga samu musulmi, saboda yana da rashin jituwa da ɗan uwan shi ne, har ya manta da ƴan uwantaka na musulunci, miyagun kinayoyi yana danganta ma musulmi. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan alama ne daga cikin alaman taɓewa. Sannan kuma akwai naz'a khawariji a jikin irin wannan mutumin. Dan za mu zo za ka ji hatta cikin wannan littafi da Riyadu Salihina, sai malam ya haska mana wasu rigingimu da wasu shirman muka iri wanda Khawarij suke yi, kuma a yau ake samun mutumin da ke iddi'a'in sunna da addini, kuma za ka ji maganganu a wanda ya zama wajibi a faɗakar da al'umma da ƙoƙarin samar da tsaro akan abin da ya shafi, domin in ka mutu ba ka da aƙida irin ta annab, to ka shirya cin bugun Allah ko a lahira. Allah shi kyauta. Mala ya ce fa inna halahu. Mala ya ɗauko wannan kalman ya tattauna ta tukuna kafin a shiga cikin sauran bayanan. Fa innaha lahum haqqan, ya ce domin ita. Mala ya ce ad-damiru fi lahum wa in lam ya'ti lahu marji'un. Mala ya ce iri na lahum nasu, duk da bai zo da marji'in da za a ce su ga su, ma'ana ba ambata a farko ba, fa huwa ma'rufun bil muqabala. In ka haɗa maganan guda biyan zai gaya maka su waye, saboda an ce fa innaha lahum fi dunya wa lakum fil akhirah. In ka haɗa muƙabalan abin ka gwa ha, to su wane ne ku? Ku musulmi. Su wanda ba ku ba, su kafirai. Kuna fahimtar wannan da kyau? Wani ce za a gane bil muqabala. Lahum fi dunya, ya ce nasu ne a duniya, wala fil akhirah, ko kuma naku yana lahira. Ma ce wan nasu fi dunya qismani. Kuma in ka lura da kyau, a duniyan nan mutum biyu ne, mu'minun wa kafirun, ko dai mumini zallan mumini ne bin Allah, ko kuma kafiri riƙaƙƙen kafiri wanda yake bijire ma Allah. Idan lahum qasimun lakum, kallin lahum da lakum, to sai gaggaba kamar ‘yan uwa ne. In dai aka ce lahum su, lakum ku, to shi kenan abu ya bayyana ai. Fa yakun huna al-murad bihi al-kuffar. To da aka ce innaha lahum a nan, to abin da annabi yake nufi da shi kai kafiran bayi ake nufi.
Wa mawdu'u aniyati adh-dhahabi wal fidda qasimun li mawdu'il harir. Mala ya ce in ka kalli al'amarin da aka tattauna akan zinari da azurfa, to shi dai shine abin da aka tattauna akan alharini, ɗan uwan juna ne. Idan aka hana amfani da zinare da azurfa, to an hana ka amfani da alharini. Kuna gano wannan da kyau ko? Qala ya ce wa qad jaa anhu sallallahu alaihi, wata rana hadisi ya zo ya tabbata daga annabi annahu akhadha al-harira wa dhahab, annabi ya ɗauki alharini da kuma zinari. Wa qala, sai annabi ya ce alhariru wa zahabu haramun ala zukuri ummati. Harini da zinare waɗannan haramun ne ga mazan al'ummata, wa halalun li'inatihim, amma halal ne ga matansu. Ku gano wannan da kyau ko? Za mu zo za mu ji shin wannan alal itlaq? A'a, ai wannan karatun farko ne. Annabi ya halattar da zinare da azurfa ga mata. Kun gano wannan da kyau ko? Hadda alharini. To daga baya ware zinari cikin halaccin cewa in ya zama muhallak ne, ma'anar muhallak shine wanda ya zagaya, kaman warwaro, kaman zinare, kai abun wuya, kaman ɗan kunni da mundaye, zai zama muhallak. Kun gano wannan da kyau ko? To wannan sai annabi ya ce har su bai halatta sai amfani da shi ba. Aka fahimci nasoshin ban ka ɗauki falle ɗaya sai ka fallo fallayen gaba ɗaya ka tara gabanka, shine wannan zai taimaki ka samu kyakkyawan fahimta. Shine sai mala yake cewa fa hazal umum yahillu wa yabihu al-harir lin nisa. In ka kalli umumin wannan hadisi, to yana halattar da mata za su yi amfani da alharini kenan. Wa bil ijma', in ka kalli ijma'i kuwa, yajuzu an tasta'milahu al-mar'a libasan aw firashan ala ayyi halin min ahwal isti'mal al-siyab. Yace ke amfani da alharini, to malamai sun yi ijma'i da cewa za ta iya amfani da shi da dukkanin irin da ake da tufa. Za ta iya yin dadduma da shi, za ta iya yin shimfiɗan gado da shi, za ta iya yin labulan ɗaki da shi, za ta iya yin duk abin da ya kamata ta yi da shi domin halatta. Sai dai in ya zama mijinta zai zauna akan kujeran da aka yi shi da alharini bai halatta ba, ko ya kwanta a kan gadon da aka shimfiɗe shi da alharini bai halatta ba, shi bai halatta mashi ba, ita ne ya halatta mata. Ku ga wani irin ikon Allah. Aka halattar musu da alharini, namiji kuma ce mai a'a. Inda za ku gane kawai abin da ake so mutum ya biyayya da dokan Allah kawai. Kawai shine abin da ake so. Ka ƙirƙiri wani abu ka ce kai kaza kake so, kai akwai matsala fa. Ka bi kawai abin da Allah madaukin sarki ce. Sai ke mamaki, ana tafi an ce su yi amfani yari yadda suke so, daga baya kuma sai aka zo aka ce a banda wanda ya kewaya. Kun gano wannan da kyau ko? Har wata rana Fatima ta zo da abin wuya na zinari gaban annabi ta ce la ya Rasulallah, duba ka ga sannan ya siyo man in riƙa mai kwalliya. Annabi da yana kallara ido ya ga zinari ya ce subhanallah, kaban wuta kuma a wuyan ‘yar annabi? Jin wannan sai Fatima ta sheƙa ta yi gida, ta cire ta je ta siyar, sai ta kwashi kuɗin ta je ta sai bayi ta ‘yanta bayin saboda Allah. Don haka aka tarbiyyance ta, domin haka ta ga ana yi a gidansu. Kun gane wannan da kyau ko? Ya tabbata sayyidina Abu Huraira, ‘yan shi ta zo ta ce, baba, ‘yan uwana ƙawaye a gari suna man gori cewa ni ba da nake sawa ina ƙwambo da shi. Sai Abu Huraira ya ce ma ‘yan shi, rabu da su, in sun ƙara goranta mai ki ce, ai ubanki baya son ne a sanya maki kaban wuta ranar kiyama. Sai karantar da ita wannan hadisin. To kuma kaga ce su sa kowanne, daga baya kuma sai aka ware wani nauyi aka ce to ban da wannan.
Dokan kenan ai, shari'ar kenan. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wala yajuzu lirrajuli min hariri illa mastusniya, bai halatta ga wani namiji kowaye ya sanya tufan alharini ba wanda aka togaci, kama ta kaddama fi juyubil kamis. Mala ya ce kamar yadda bayani ya gabata, za a iya aiba kamun baki a gefen aljihunka. Ba ganin wasu suna yin kaya irin wannan, sai ga mutum ya yi kaya tsaf, sai ga ya gefen aljihu ya sa wani yadin daban haka, wuyan rigan ma haka ya sa wani abu daban, hannun rigan ya sa wani abu daban, kowa gani haka. To irin wannan ya halatta namiji ya kwalliya da alharini a haka. Kun gano wannan? Ba zai yiwu ba. Amma kamar rigar yan laɓe ɗin nan yadda ta to fes fes ɗin nan, to a ce wannan adan da aka yi da alharini ne, to yawa bai halatta ba kuma. Kun gano wannan da kyau ko? Ina alharini ne kawai dai gayu ne irin na saraki. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Masha Allah, Allah ya sa mu dace. Sai abin da ya zamanto an gyara sai ga yayi ne, sai ga yayi kyau. To shi alharini dama me yake sawa? Kyau yake sawa. To dama shi namiji ai kyakkyawa ne, in ka haɗa mai wani kyau firgita mutane yayi. Ba ga abin da ya faru da Annabi Yusuf ba? Ga kyau ga kyan shiga, ya zo da kyawawan tufafi sai ya kiɗa wa matan gari. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ita kuma mace tana neman kyan ne, to ko sai a batta da duk abin da zai zama ya ƙara haska kyan nata kenan, ko? Shine za ki ce ta sa alharini saboda ya haska ta. Shi za take da buƙatan za ta yi wanka, za ta yi ƙunshi, za ta shafa har za ta sa jagira, za ta sa jaƙafa, duk wannan abubuwan gaba ɗaya za ta yi ta yin ziga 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 irin su dan ta yi dan ta yi kyau. Ko tafiya take yin ta tafiya sai ga ta buɗe jaka ta ɗauko ɗan wani ɗan abu, ta ɗan goge fuska yadda ka san kana goge takalminka. Sai wahala ga namiji ya tafi ya ɗauko na kici na share fuskar shi. Share ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ta ɗan share ɗan kusa ɗan yaka, ɗan duba madubi ɗan yaka. Ta koma ta kyaf ma madubi ido ita kaɗai, ta ma madubi murmushi. Ina ba ta mun ta a fuska ta yaƙi na baki ita kaɗai ba a jikin madubi. Shi yasa aka ce in ka kalli rayuwar mace za ka ga yana karewa ne akan madubi. In aka ce tana da awa 10 a yini, to awa 4 na madubi ne. Ko da ku ke ita kaɗai ce, ta dinga burge kanta kenan. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Bayan Allah kenan. Qur'ani ma ya san sun shi sai ya ce aw man yunashu fil hilyati fa huwa fi sami ghayr mubin. Yanzu wanda yake rayuwa cikin shi ado yake yi, shi wa yake yanzu in zo ha maza ha mata zai iya kuwa? Ai zai iya shi. Allah ya sa mu dace. Hali aw inda darura, namiji zai iya amfani da ne yayin lalura lil hikkati, da idan ya kamu da kirci. Kun gano? Akwai kirci da ke kama jikin mutum, to asali wata tsutsa ce ita ke zuwa ta ci ɗan adam. Idan wannan tsutsa ta cije ka, kirci, kirci shine ƙarzuwa ko? Eh? Yawwa, to menene bambancin kirci da ƙarzuwa? Mun gane? To shi kirci fa, shi makero ne, kalan makero ne amma gyare-gyare, shine kirci, yana da ƙaiƙayi, masha Allah. To shi kirci tsutsa ne ke cizon mutum sai ya wannan. Mun gano wannan da kyau ko? Dole ku san kirci, saboda dama waɗannan tsutsan sun fi yawa ɓangaren Zam, Kebbi, Sokoto. Kun gano wannan da kyau ko? Tabbas a nan suke, dan ni na taɓa ganinta, tsutsan da ke sa wannan da kuma tsutsan da ake alfahari da su a wajen. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Mun taɓa tafiya mun je garin Sokoto don yin ta'aziyya sanda aka kashe Malam ɗan Meshiya, Malam Albani. Da muka je Bayan mun yi ga duk wanda ya kamata mai mata'aziyya, muka je gidan Malam Bello Yabo. Shine har Bello Yabo yayi wannan wa'azin da kuke kuka ji yana yawo, wanda ake ce mashi mani mayi. Muna zaune yi wannan wa'azin. Da muka kama hanya muka dawo, to akan sai mota ta mana lalata, sai muka tsaya a gefen hanya, sai ga waɗannan tsutsotsin. Shine malam ya gaya mana wannan ita ke cizon mutum da sa mai kirci. Gashi nan sun fi miliyoyi a wajen, kuma ga ‘'yar uwarta a gefe, ita kuma wannan ita ke cinye wannan. To za ga ma suna gudun juna. Ita wannan kuma da ita ke alharini. To ita ne sa ta ciji mutum ta zuba wannan dafin nata, kirci ya kamu. To da za a ɗauki kashin wannan wanda ake alharini ta a goga a wajen, sai kircin ya tafi, sai ƙaiƙayin ya warke nan take. To sai ya zama idan wancan ta cije ka, sai aka ɗauki tufan alhari aka yi da kashin wancan aka sa a jiki, sai kuma kashin ya tasiri wajen magance cizon wancan da daf. To wata rana an je yaƙi su Abdurrahman ɗan Auf, wannan tsutsan ta cije su, kirci ya kama su, sai Annabi sai ya ba su izinin sa tufan alharini. Kuna gano wannan da kyau ko? To shine malam a nan ya ce au inda darurati lil hikkati, za a iya sa tufan alharini idan lalura ya sa mutum musamman na kirci. Za ka sa rigar sosai ko ka yafa bargon alharini, domin wannan zai maka magani naka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To kuma ta ilimi da muka iya tantance ashe kirci daban da me da ƙarzuwa, kuma tsutsotsi da wannan kuma ya danganci yanayin gari ne fa inda suke rayuwa, don sun fi son su rayu inda yake da yashi. Fahimtar wannan da kyau ko? Kenan ba za a rasa wannan kenan a ɓangaren jan Katsina ba, to da shi ma yana da yawan mai yashi. Kun gano wannan da kyau? To kuma ɓangaren arewa sun fi yawan mai yashi a wajen sama da ɓangaren yamma nan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi sa kake ganin in dai ba watsa ba, to zai wahala ya samu wannan. Wasu kuma suka ce a mutanen wajen suna yawaita noma da wasu abubuwa saɓanin mutanen yamman nan fa, domin duk inda ake huda ƙasan kuma zaman toya shi ne wannan abin, sun fi son irin waɗannan wajejen. Wallawa su da yawa kuma har sai da suka ciji wasu mu laluran ya same su nan take. A wannan da kyau ko? Da za su ji da yanzu dariya kawai za su, domin da aka je aka shimbe da tabarma, duk wanda ya zauna sai da abin ya same shi. Kun gano wannan da kyau ko? Na iya tuna kusan mu uku ne ba mu zauna ba, muka tsaya, mu kaɗai ne abin bai same mu ba. Daga ni sai malam sai wani, na manta wanne ne ciki wanda abin bai same shi ba, amma duk wanda ke cikin wannan tim ɗin sai da ya shusa wani abin, Allah kaɗai san yawan shi. Wasu ma har sai da muka zo Zaria abin na damun su. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Karara kenan. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce aufi mayadinil qital, mutum zai yi amfani da tufafin hari ne a fagen yaƙi, kila babu tufafin da zai sa, sai ga tufan alharini, to sai tafi tsirara? A'a, sai amfani da tufan alharini saboda lalura. Fihi umur iqrariyya, mala ya ce waɗannan al'amura ne na lalura, aw tad'u ilaiha alhaja, ko buƙata ya tirsasa mutum amfani da waɗannan abubuwa, fa yubahu alhariru lirrijal, wannan sai halattar da alhariri ga maza, bi qadari ma'inin lidarurati aw alhaja, gwargwadon abin da zai taimaka wajen gusar da wannan buƙata da kuma tabbatar da wannan lalura an kawar da ita. Amma in ba haka ba, bai halatta na alharini ba. Amma ita mace ya halatta ta sa alharini. To jama'a, me tufan alharini? Shi tufan alharini wani abu ne mai kamar ayan san siliki ko? Ba ka alharini yake. Tufa ne mai laushi, mai taushi, mai santsi, mai walƙi, mai kyau a fuska. To amma kuma shi shari yadi ne.
Kun gano wannan? Ka san a shari'a sharifi Qurafat na jama'a kuma sharifi daban. Zaka ce sharifi a shari'a shine jinin annabi. Amma a shirman jama'a sharifi shine wanda wuta ba ta ƙona shi. Kuna ganewa? Wannan ba sharifi ba ne. Mutum na wasa da wuta ba ta ƙona shi, matsafi ne. Kun gano wannan da kyau ko? To shi alharini to sharifi ne a bisa wannan ajin. Inda za ka ɗauki tufan alharini ka saka shi a wuta ba zai ƙone ba. Sai ma zai ƙara kyau. In ka cire wannan ‘'yar takardar da ake sawa na ta, ka sa ta a wuta, in ta shekara za ta ƙone ne? Kuna fahimtar wannan? Sai dai takardar bayanta ta ƙone, amma takardar da ke sama mai ƙyallin tana ƙonewa? Ba ta ƙonewa. Hari ne yake yi. Sai dai in akwai auduga, to sai audugan ya ƙone, amma shi ya ƙone ba. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Wannan yana daga dalilin da ake gane alharini. Da yawo da siliki, kun san yayin siliki da maza da mata kowa zai sa siliki ganshe ta kyalli rana na haska shi. To wasu suka ɗauka alharini ne, ana ta wa'azi haramun ne fa, haramun ne. Wannan ba shi ne alharini ba, wannan ɓarawon hariri ne. Wannan kana son ka gane alharini ne ko ba shi ba ne, ka sa shi a garwashi. Mala ya ce wa umumu az-zahabu halalun li inasi ummati. Kaga malam na tun dalla dalla ko? Yanzu an tafi wani gari ne an ɗauko maka wani karatu ana son haɗa maka shi da na zinari. Shine karatun alharini. To yanzu kuma a wani hadisi annabi ya ce ya halattar da zinare ga matan nan. Gashi kuma an can an ce kar abin sha da cin abinci a kwano ko faranti na zinare azurfa domin nasu ne, ku naku na lahira. To yanzu wancan hadda mata? Ko wannan da ya ce an halattar da zinare ga matan al'umma shi am ne, shi kuma wancan sai zama khas. Kuna fahimta wannan? Kenan in baka fahimci wannan ba, za ka yi ta faɗa da nasoshi. Yau sai ka ce, ai kuma ga wannan nasi ya ce kaza, an jima wani sai ya ce maka ai ga wani kuma ya ce kaza. Kenan kana da buƙatan malami ne zai karanta ma. Bayan malami ya karanta ma kuma da tabbatar da ka iya usulul fiqh da zai daidaita maka wannan. Wannan da kyau ko? Akwai misalin da Malam Albani yake sai dangane da abin da ya shafi mutumin da ya ilimin Qur'ani da hadisi da fiqh da komi, amma Allah madaukin sarki bai mai baiwan ya koyi ilimin usulul fiqh ba. Sai ce misalin shi misalin soja ne. Da ya je sansanin sojoji aka horar da shi aikin soja, aka ba shi bindiga da dukkanin kayan fada, cikakkun albaru sai a cikin bindigan shi. Ya shiga siyayya sai ya haukace. Yara aka sai suka riga tsokanin shi. Kana tsammanin me zai faru? Ya ce to misalin sojan na ce malami ne wanda ya ƙware ya goge. Wannan bindiga da ke cike da albarusai da kayan fada, ilmomin da yake da su kenan na Qur'ani da hadisi da fiqh da komi. Haukace wanda yayi ne babu usulul fiqh da zai daidaita su. Yanzu soja in yana tafiya yana riƙe da bindiga, me yasa bai harba mutane? Sau yana da hankali, ya san me yake yi. Akwai wanda aka ce mai harba, ba kowa ba. To amma in ya haukace fa? Mun gano wannan? To idan malami ya kasance bai da jagorancin usulul fiqh, to kamar fa ya haukace ne. Kun gano wannan da ke? To sai kuma ga yara na tsokanin shi a tsakiyar kasuwa. Shine malami ya zauna a masallaci ko a teburin wa'azi, jahilai na mai tambaya. Kaga waɗannan jahilai shine malami ya kamanta su da ma yara da ke tsokanan wa mahaukaci. Suna ganin shi malami ba san mahaukaci ba ne, bai da saitin usulul fiqh. In ya juyo da wannan nashi zai tabban kaɗa su lahira ne kawai, yana kai su wuta. Shine zaka ji irin waɗannan miyagun fatoyi malam suna yawo ka ko musulmi ne yake faɗin wannan.
Ya ce ai ma malami ne a cikin musulmin ma. Allah ya kiyaye. Ala ce hadal hadis yukhass, wannan hadisi yana tafsirin shi li anna lil mar'ati an tasta'mila adh-dhahaba kulliyan. Mace za ta yi amfani da zinare domin kwalliya halin nisa, kamar yadda dama ai tuni mata an san suna haka. Amma an tasta'milahu aniya, amma mace ta amfani da zinare wajen kofin shan ruwa ko farantin cin abinci, fa haza la yajuzu, halatta ba. Fannayu an istimal al-aniyati az-zahab wal fidda, mala ya ce hanin da aka yi dangane da amfani da kwanuka da farante na zinare ko azurfa, amul lirrijali wan nisa, wannan ya shafi maza da mata. Wa huwa mukhassasun li umumi ibahati adh-dhahab lin nisa, wannan yayi takhasisin da aka ce an da zinare da azurfa ga mata, to amma banda kwano, banda kofi, banda waɗannan kayan amfani ne yau da kullum an hana ki amfani da su. Jama'a, kuna fahimtar yadda ake daidaita abin ko? Yanzu in babu usulul fiqhi ga nassin kurewa ka zama Kala Kato, ka ce hadisan na karo da juna, saboda haka a zo da ai bola da su. Haka dan Kala Kato yake ba, saboda bai da usulul fiqhi ya haukace, sai ce dai hadisan ma karo da juna suke yi. Kuma kana ina yake faruwa? A kwakwalwan shi ne, saboda jahilci ya mai annakiya. Allah ya kiyaye. Mala ya ce, mu'allif rahimahullahu ta'ala sai ta kallama ala awanin zahabi wal fidda. Ku natsu, marubucin wannan littafi da sannu zai zo zai mana cikakkun bayanai akan waɗannan kwanuka da farantai na zinare ko azurfa. Wa awani min al julud, da kuma kayan amfani da ake na fata, su ne kamar salka ko wa umumu awani ahlul kitab, kuma zai mana bayani dangane da amfanin cin abinci a farantin Kiristoci ko Yahudawa. Kirista ce ta buɗe shagon cin abinci, kuma in ka sai abincin za ta zuba a kwananta da kofinta ta baka, shi menene za ka ɗibi ruwa a randanta, menene hukuncin wannan? Me hukuncin kamfani kaza na kafirai ne siyo ruwan sha na roba ko na leda ko wani abin sha mai zaƙi su kawo siya ka sha, kuma sun zubo a cikin awani ɗinsu? Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Dole wani na buƙatan ka san shi, domin zai ci shi wallahi ba zai ƙara zuwa shagon cin abinci kafira ta zuba abinci a farantin ta ne farantin kafira, kofin kafira. Kaga shi kishin addini sa karai, amma kuma sai ga ya riƙa Coca Cola yana sha. Kwalban na suwaye? Ko gano wannan da kyau ko? Kaga wanda shine baya ba zani kenan, baya ba zani. Wani ya zo ya ga wani ya ɗauko wani abu sai sha uzu billahi, jiya shekaran jiya jiya da yake amfani da kayan da kafirai suka yi, ka sai na ga da roba roba ya zo fa. Ku gano wannan da kyau ko? Na ce uzu billahi, kai kuma ya kawo kayan kafirai kogo? Ni na san ba a maka aka yi wayo kuɗi na ba, ai na ka yi shi kuma su ba guzawa mala. To Allah ke kiyaye. Yanzu ga ɓannan da kafiran yamma suke yi, suke cin mutuncin musulmi da musulunci. Wallahi yau in ca dama ku bala'in da sai ya fi na waɗannan. Wallahi al'azim, musiban China sai ya musiban Amerika da Ingila da Jamus da Faransa. So su a cikin su ma ko wanda sun ɗan yadda da wani ɓangare na addini, su kuma waɗannan mazajen maguzawa ne, ba su ma yadda da harkar addinin ba. Bar dai su ƙarfi ka gani. Allah madaukin sarki ya hana. Ba da ce fal hadisul awwal, kaga hadisin farko, fihi nahyu an isti'mal aniyatul fidda, a cikin shi akwai hani ƙarara shari'a ta yi cewa kar a yi amfani da kwanukan amfani na azurfa. Mala ce li sharabin wa akl, domin shan abin sha Ko kuma cin abinci. Wal ulama rahimahumullah, su malamai Allah maɗaukin sarki ya ji kansu, ahdaru nassal akli, akhadhu nassal akli wa shurb, sun ɗauki nassin da ke bayani akan ci da sha, wa alhaqu bihi baqiyatu isti'malat, da sauran aiki duka. Yanzu ci da sha aka hana ka, sai suka ce har alula kar ka yi, har wanka kar baho na zinare ko azurfa, ko kai randa wajen tara ruwan sha. Kun gano wannan da kyau ko? Kada a yi tandun kwalli da shi. A fahimtar wannan? Kar a yi abin da za a tara mai. Kuna gano wannan? Duk waɗannan abubuwan duk sun shigar da shi kullum. Fala yajuzu lil mar'ati an tattakhidha laha awani adh-dhahab wal fidda, bi halatta ay mace bokiti da buta da sauran kayan danki irin wannan zinare ko azurfa da za a ɗauko a yi amfanin yau da kullum da shi ba. Mala ya ce zina kada amfani da sojan kwalliya kal mukhala, kaman tandun kwalli, kofin jan ko kofin shan ruwa, ko farantai, au mir'at ko kuma madubi. Mala ya ce taglafuha bizza, wanda za a yi mai frame da zinari. Wa ayyi isti'malin siwa hulliyu zina, kai mala ce da duk ma wani amfani in dai ka ware su waɗanda kayan kwalliya da aka ce kawai ta iya yi da shi, fa hiya mamnu'atu minha, in ban da su to komi ita ma an hana ta amfani da shi ne. Kuma amma kun ji a cikin zinarin shi ma kare zama Muhalla banda wanda ya kewaya. Kun gane, in tana son za ta amfani da zinari za ta iya. Kwalliyar da yake saukowa ƙirjinsu to sai a yi shi da zinari, shi kuma abin da zai kewaye wuyan sai a nemo ko kuma ta samo wani waya ko a ce a yi da GL ko wani abin da ya kama da haka. In ba haka ba ko wallahi wuta Allah zai sa ta, ba ruwan Allah da wannan karambanin nata. Wallahi tallahi ba ruwan Allah. Duk mai hankali ta ka tsantsan da waɗannan abubuwan. Malamai suna ƙoƙarin halartar da abubuwa ko malamai fa ba Allah, kuma malamai Allah bai aiko su ba, ba annabawa ba ne. An ce su ɗauko maganan annabi ne su yi amfani da shi, kuma maganan annabi akwai wanda take nasikh wal mansukh a cikinsu, akwai wanda yake mujmal, akwai wanda yake am, akwai wanda yake ha. Ku gano wannan da kyau ko? Dole ne sai an zo an bayyana wa mutane yadda al'amarin yake. Amma kawai su malamai, kila malam wani ya yi fatawa kaza, shi kuma yana jin haushin malam wani, wai sai ya fanshi akan fatawan annabi saboda rashin kan gado. Kaga abubuwa na ta lalace maka baka fahimta ba. Sai ga a matsayin wani da bai wanda Allah mashi ya kamata ya wuce waje kaza, to amma shi da kanshi yake ma kanshi da bai bai. Ku gano wannan da kyau ko? Shi da kanshi kuma sai ya riƙa zargin ai wani ne. Daga ran da matsala ke cikin ka, ka koma kana cewa a bayan ka ne, to ka shiga matsala ai. Za ka daɗe kana shafa maganin ciwon baya ce da ciwo. Allah shi kyauta. Wa huna yarudu su'al, mala ce to a nan wata tambaya za ta taso. Ma hiya il harimu isti'mal adh-dhahab wal fidda? Menene dalilin haramtar da amfani da zinari da azurfa? Eh, dalili ya kamata mu sani me ke cikin dalilin da za a ce kar mu ci abinci a farar zinari ko mu sha abin sha a kofin zinari. Menene illan da ke cikin nan? Ya al'amra al-murattab ala istimali. Malaci hadisin da zai biyo bayan wannan zai zo mana da bayani dalla dalla da zai tabbatar mana illan amfani da waɗannan abubuwa. Wa min al-ulama man naqasha fi istimalat suwal akl wa shurb. Daga cikin malamai akwai wanda ya tattauna dangane da a'a ya za a haramtar da amfani da sauran kayan amfanin da aka yi su da zinare da azurfa A shigar da saɓanin abin da annabi ya hana, annabi ya da sha ne, kuma a shigar da sauran al'amura. Ka sharihu rahimahullah, ma ce kamar mai sharhin wannan littafi, wa kaza Shaukani wa ghayruhuma, walakin al-jumhur, sai dai mafi yawancin malamai, ala umumi tahrim isti'mal awani, sun tafi kan cewa haramun da sauran amfani da sauran kayan amfanin yau da kullun da ke da zinare, wal alati zahabi wal fidda, da sauran kayan amfanin gida na zinare da azurfa, alar rajuli wal mar'a, ga namiji da mace. Fa yahrimu alar rajuli an yattakhidha qalaman min zahabin aw fidda, kenan bai halatta namiji ya ɗauki ai mai alƙalami na zinare ko alƙalami azurfa ba, aw haqiba, ko ai mace jaka na zinare ko azurfa, min zahab aw fidda aw ayyi shay'in mimma qad yuttakhazahu an-nas min adh-dhahab wal fidda, eh ko ma menene da mutane suke amfani da shi na zinare da azurfa, to bai halatta su yi amfani da shi din ba. Wa Ibn Daqiqin al-Eid yaqul, babban malami Ibn Daqiqin al-Eid yake cewa inna ba'd al-ulama qasu baqiyat istimalat fi baqiyatin ahin ukhra. Wasu daga cikin malamai sai suka yi kiyasin amfani na gefe da za a yi da zinare da azurfa saɓanin al'aklu wa shir. Walakin al-muta'ammal yaqul laystu malace laysat al-mas'ala qiyasiyya. Shi malam al-muta'ammil yake fa hakikanin gaskiya wannan al'amari na hana amfani da sauran kayan amfanin gida, zinare ko azurfa, a ce a mata risho na zinare ko azurfa ko buta, ko namiji ya ɗauki alƙalami ko tabarau na zinare ko azurfa da sauransu. Wannan al'amarin ba fa kiyasi aka yi ba. Ka san a baya malam ya ce malamai kiyasi suka yi suka shigo da waɗannan abubuwan ko? Sai Ibnu Daqiqin al-Idi ya ce ba kiyasi ba ne, walakinnaha nas taqriban, ya ce nassi ne da ya kusanto da wannan fahimta. Bi anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, saboda annabi cewa ya fa innaha, ka gani ko kalma aka ɗauko da maka akai, ai aniyatul fiddati wa aniyatul zahab, ya ce faranti na zinari ko na azurfa, sai ce lahum fid dunya, nasu ne a duniya, walakum fil akhirah, ko kuma naku na lahira. Fa iza kana isti'mal al fidda lahum dunya, in ya zama amfani da azurfa nasu ne a duniya, fa innahu sayakunu mamnu'an ala ghairihim fid dunya. Kun gano wannan da kyau ko? To sai ya zama wanda ba su ba, suwa wanda ba kafirai ba, musulmi kenan, to su hana su amfani da shi a nan duniya, ay min al muslimina, li anna halil muslim al akhirah, saboda su musulmi za su mori lahira, wa laysa lil kuffari, sanda musulmi za su ji daɗi da nasu a nan lahira, to su kafirai sun nasu daɗin da nasu a ina? A duniya. Shikenan. Kuma la ɗauko ta magana ne wanda yake son yi maka fa innaha, domin innaha zai maka bayani, wannan damirin yana koma zuwa ga azurfa ne. Annabi bai ce fa innahuma ba, ya ce fa inna ha. So damiri ya udi in aqrabu mazkurin fil ghalib. So da dama shi damiri yana komawa zuwa ga suna na kusa ne. Aka haramta zinare da azurfa, to da sai a ce fa innahuma, amma sai aka ce me? Fa innaha. Kaga yana daga cikin abin da kai ci mafi yawancin mutane ko ba sa zuwa su tsaya su fahimci hadisi haka falle falle. Oya oya kawai ake bibiya mutane kawai, sai ma kalli gaba ya amfani da tunanin shi da kwakwalwar shi kawai ya faɗa ya wuce. Allah ka hankali, wuta za ka shiga. Kun gano wannan ne? Ka hankali.
Fassara Alkur'ani da hadisi da tunani ra'ayi ba naka ba ne. Allah ba naka ba ne, kamar yanda ilimin da baka sani ba kana son ka tuka jirgin sama sai ka ji an Allah Alkur'ani da hadisi, kuma za ka je wajen wanda dama ya iya ne. Kun gane wannan? Amma jahilai yanzu abin da suke, wa muke goyon baya, shi ma dai wa ke goyon bayan shi, gaskiya ne ƙarya ne, to wata gaskiyan da wata ƙaryan kila sai bayan mutuwa, kila wani ma sai an je lahira sannan mutum zai ga ƙarya ya shuka ko gaskiya ya shuka. Idan mai wayo ko zai ƙoƙarin shuka ma kanshi abin da zai girba na alheri ne a lahira. Allah shi kyau. Qawluhu la tashrabu, maganan da ya ce kakkusha, haza nassu shurb. Malai ce wannan nassi ne ƙarara da ya zo ya hana sha fi aniyati zahabi wal fidda, a faranti zina a kofin zinare ko azurfa. Summa ja'at nassun fil akli, sannan nassin da ya hana ci shi sai ya zo da nashi bayanin. Fa qala, ya ce wala ta'kulu fihi ma, kar ku ci a cikin farantansu. Wa mal farqu bainal aniyati wal qadahi wal ka'si was sahfa? Qala, ya ce to menene bambanci tsakanin ƙore da tukwane da kofuna da farantai? Kun gano wannan da kyau ko? Me bambancin su? Yace kai mala a dunkula bayanin a wuce. Ha, in ka dunkula bayani ka wuce, ƙarshen ta a dunkule ka a wuta ai. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Dole ne a tsaya a yi karatun da kamata. Mala ya ce as-sahafatu man basata mislu sahaf, abu ne mai faɗi, ai kuwa sai da faranti yake. Wa yuqalu inna sahafatu yudau, inna sahafata yudau fiha ta'am, suka ce faranti zuba abinci a ciki, yakfil khamsata ashkhas, zai iya isa mutum biyar. Ha, wannan irin faranti ne, irin yan farantan nan namu da ake cin abinci da su a ɗakin cin abinci, to irin faranti kenan. Ha, tire kenan, yawwa, tire kenan ai shi ne wanda mata suke ajiyewa a gidan suna ko su kewaye face a kan shi. Ai su za su fi kowa fahimtar wannan karatun. Tire na fati. Ku gano wannan da kyau ko? Wal jafna, me jafna shi kuma? Ma yudau fiha ta'am, shi ma abinci ake zubawa a ciki, yakfi li asharati ashkhasin, zai isa mutum 10. Shi kuma ya sunan shi? Eh, ya sunan shi? Bahu. Bahu zai ka shiga matar ka ba wanka. Eh, a ba kwanan kaya ba ne. Shi ma wani nau'i ne na faranti, ai faranti iri iri ne. Wa qad yakunu hunaka awani ukhra, malaka akwai irin waɗannan kayan amfani tusta'malu lil ma'il kathir aw wanda ake amfani da shi saboda zuba ruwa mai yawa ko kuma kullu. Malam zai ɗauko mana bayani dalla dalla duk idan ki sha yi magana kan su, duk ki marmara ki fito da su. Kun gano wannan da kyau ku? Sai a gaya maki wanne ya kamata ki amfani da shi, wanne ne bai kamata ba, amma fa na zinare da azurfa. A lafiya talauci ma ya hana mutane yi. Allah ke sarki ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.